بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan zawiya mai albarka domin ci gaba da bitan karatunmu na ilimin usulul fiqh daga wannan littafi mai girma, Miftahul Wusul ila Bina'il Furu'i ala al-Usul, na Sharif Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad Al-Hasani Tilmisani Al-Alwi. Karatun da ya gabata mun yi magana akan juz'in hadisi na ahad, wanda aka faɗi wujuh, wato wasu fuskoki da ake yin i'tirad a cikin wannan hadisi min haithul jumla, wanda jumlatan ne. Yanzu za mu shiga ɓangaren da yake da alaƙa da tafsil ɗin, wanda zai zama yana magana kan hadisi ɗaiɗaiku akan sharuɗa ɗaiɗaiku na ilimin hadisi. Duk da yake littafin mu a cikin usulul fiqh ne, amma ɓangaren wannan sashen da muke magana a kai ya fi alaƙa da ilimin hadisi sosai sosai. Shi yasa duk wanda ke son ya karanta wannan abin ya fahimce shi da kyau, wannan juz'in inda muke magana kan sihhatu sanad, to yana da kyau ya bitan iliminsa ko abin da ya sani a cikin ilimin hadisi domin ya ƙara gane shi da kyau. Kuma yana da kyau in ƙara tambihin mu da kyau cewa wannan littafin littafi ne akan usulul fiqh ko a cikin usulul fiqh, amma ba yana koyar da mutum usulul fiqh ba ne. Usulul fiqh littattafansa daban ne, littattafansa suna nan da tsarinsu da manhajinsu na yanda ake karantar da mutum menene usulu, menene fiqhu, menene ya ake cira ta hukunce hukunce, ya ake kaza, ya ake kaza, abubuwa da yawa. Amma shi wannan ilimin, shi wannan littafin akan wani ilimi ne wanda sashin ilimin usulul fiqh ne, amma ta wani ɓangaren. Shi yana son bayan ka sha ilimin usulul fiqh ka fahimce shi da kyau, ya za a iya koya maka wa'innan qawaidul usuliyyan da ka koya ka haddace ka kiyaye su da kyau, ya za a yi ka gina su kai amfani da su wajen cirato hukunce hukunce. Wato shi tadrib yake yi, yana horar da mai karanta shi ne yanda zai iya cirato hukunce hukunce. Kuma ba wai ta hanyar ya faɗa maka kayi kaza kayi kaza ba ne, a'a, yana nuna maka yanda malamai suka yi ne. Wannan ya kafa hujja akan kaza da kaza, sai wannan ya zo ya ce a'a ba daidai ba ne domin ka'ida kaza na usul ta ce kaza, gashi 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 gashi. Da wannan zaka ga mutum yana samun malaka na usuliya ko kuma na fiqhiyya akan ta'amul da nusus, ta'amul da adilla. So a nan yake cewa, kuma mun faɗi cewa wannan littafi an yi littattafai da yawa a wannan ɓangaren na wannan. Akwai daga cikin waɗanda suka yi rubutu akan wannan, akwai Jamaluddin al-Isnawi. Jamaluddin al-Isnawi ɗaya daga cikin manyan malaman Shafi'iyya, kuma zamanin su kusan ɗaya ne da shi wannan mawallafin namu Sharif Tilmisani. Yana nan da littafin sa At-Tamhid ila Bina'il Furu'i 'ala al-Usul. Akwai al-Imam Az-Zanjani, shi ma yana da littafi Takhrijul Furu'i ko Takhrijul Furu'i ala al-Usul, sunan littafin ma kenan, Takhrijul Furu'i ala al-Usul. Wayannan duka malaman Shafi'iyya ne. Akwai malaman Hanafiya, akwai Al-Qadi Tamartashi, yana da littafi akan wannan. Akwai malaman Hanafi, malaman Hanbaliya suma, akwai Ibn al-Laham. Ibn al-Laham yana da Al-Qawaid wal Fawaid al-Usuliyya, Al-Qawaid wal Fawaid al-Usuliyya. Malamin yake cewa alqawlu fil jihati at-tafsiliyyati: i'lam anna min shart as-sanadi an yakuna maqbul ar-ruwati muttasilan ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka sani lallai sharadi ne a cikin ingancin hadisi, a cikin ingancin sanad, wato isnadi na hadisi, ya zama maqbular ruwati. Ruwat din, wato masu riwayan wannan hadisin, su zama amintattu ne, abin amsa ne, abin yarda ne a wajen al'umma. Muttasilan ila nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan hadisin ya sadu, wato ta hanyar wa'innan ruwat din amintattu, ya sadu daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Muttasilan ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka koma ilimin hadisi, in aka ce muttasil, ana nufin hadisin da ya sami isnadinsa ya zama wane ya an tabbatar ya ji daga wanda ya ce ya ji daga wajensa ɗin nan, ko a ce daga wanda ya ruwaita zuwa gare shi ɗin nan. Idan Imam Malik ya ce haddathani Yahya Idan haddathani Yahya an ma, afwan, Imam Malik ba shine ke cewa haddathani Yahya ba ko? Ko in yi tambaya ne in yi jarabawa, wane ne ke cewa haddathani Yahya? Eh, wane ne ke cewa haddathani Yahya? Dan abin da muke karantawa Muwatta kenan. Haddathani Yahya an Malik an Abdullah an Nafi an Abdullah Ibn Umar misali ko?
Na'am.
Littafin nan na Imam Malik ne. Eh, littafin nan na Imam Malik ne. Imam Malik shi ya wallafa shi. Sai ga shi ma ya shigo cikin isnadi. To waye ya magana tun farko kenan? Waye ya ce wane ne Yahya ɗin nan wanda ya ansa daga Malik? Eh?
Ɗalibin shi.
Ɗalibin shi shine wane ma?
Yahya
Yahya al-Laythi, masha Allah, Yahya ibn Yahya, Yahya ibn Yahya ibn Kathir ibn Waslas al-Laythi al-Masmudi al-Barbari al-Andalusi, faqih al-Andalus wa muftiha. To waye kuma? To mun ji shine Yahya an Malik. To wane ne ya ce haddathani Yahya? Eh, ai akwai wanda ya faɗi haddathani ɗin ko? Yace Yahya ya karantar da ni. To waye faɗa wannan magana? A mu bar shi sai karatu na gaba? Kowa ya je ya bincike sai ya faɗa mana karatu a karatu na gaba?
Na'am.
Eh? Eh mana, ai haka ya kamata ana yi, ana ɗan bincike. Wanda ya faɗi shine Ubaidullah. Ubaidullah. Wane ne Ubaidullah? Ubaidullah ɗan Yahya ɗin nan ne. Ubaidullah ibn Yahya ibn Yahya ibn Kathir ibn Waslas. An gane Ubaidullah, wannan yana da muhimmanci, fa'ida ce mai matuƙar muhimmanci. Muna da makarantu dubbai da ake karantar da Muwatta, amma in ka jefa wannan tambayan kuma sai ga an fara darewa. So wanda yake faɗin wannan haddathani Yahya ɗin sunansa Ubaidullah. Shi kuma Yahya ɗin shine malaminsa kuma mahaifinsa, kuma shine ya ansa hadisan da ke cikin Muwatta a riwayar da muke karantawa daga Imam Malik. Yahya ibn Yahya al-Laythi babban malami ne wanda ya lizimci Imam Malik na lokaci, kuma ya ansa hadisai a wajensa na Muwatta, banda wasu kaɗan sosai daga ƙarshe-ƙarshen Muwatta ɗin wanda ba shi ba a wajen Imam Malik ya ansa ba, ya ansa ne bi wasita. Wannan kuma riwayan ita ce riwayan da mu muka sani, muka yi kuma amfani da shi a ɓangaren mu na Afirka da kuma inda ilimin ya zo mana daga can, wato Maghrib, wanda ya haɗa da Andalus da kuma Al-Maghrib Al-Aqsa da kuma sauran ƙasashe na kamar su Mauritania da sauransu. Tun da shi kanshi Yahya ɗin ɗan Andalus ɗin ne.
So su malaman Maghrib su sun an so kenan daga malaman Andalus kenan.
Na'am. Malaman wane?
Malaman Maghrib yawanci su.
Eh, a'a, ai a ƙa'ida idan aka ce kalman Al-Maghrib tana nufin fiye da wannan Morocco da muka sani. A da ba muna da wani gari ne sunan shi Maghrib ba, muna da yanki ne gaba ɗaya sunansa Maghrib, akasinsa shine Mashriq. Idan aka ce Mashriq ana nufin ƙasashe da yawan gaske a yanzu sun haɗa da Al-Hijaz, wato Makka da Madina, ya haɗa da Misra, ya haɗa da Sham, ya haɗa da Yaman, ya haɗa da ƙasashe da yawa. Sannan in aka ce Maghrib shi ma to ya haɗa da ƙasar da muka sani da Morocco yanzu, wanda da an fi sanin a ce Marrakesh, wanda kuma wani yanki ne kawai a cikin Morocco a yanzu. Sannan akwai Andalus wanda ita ce ma mafi girma ɗin a wancan lokacin, wanda yanzu ita ce Spain, wanda da tana cikin sashen Morocco, ita ce ma Morocco, sashen Maghrib afwan, wanda ita ce ma ainihi Maghrib ɗin gaba ɗayan aka ce Maghrib a wancan lokacin. Sannan Jazair ita ma sashen Maghrib ɗin ne, sannan Tunis ita ma sashen Maghrib ɗin ne, sannan Mauritania ita ma sashen Maghrib ɗin ne. Haka. To muna dai magana akan ittisalus sanad ne. So idan aka ce haddathani Yahya, Ubaidullah ya ce haddathani Yahya, muna son mu tabbatar shin ya taɓa haɗuwa da Yahya ɗin, sai mu bincike mu gani yaushe Yahya ya rasu, sai mu ga yaushe shi kuma Ubaidullah ya aka haife shi, shin shekarunsu ya isa a ce sun haɗu da juna, sannan kuma 'yan gari ɗaya ne. Bayan bincike za mu gano cewa ashe ɗa da uba ne ma, kuma lallai ya yi karatu wajen malamin nasa, mahaifin nasa Yahya ɗin, sai mu ga cewa a nan akwai ittisal. Sai mu matsa gaba mu ce to Yahya da ya ce ya ji daga Maliku fa, shi ɗin zamanin ya isa su haɗu da junansu, sannan kuma sun ya taɓa zuwa ɗaya, ya taɓa zuwa garin ɗaya, ko 'yan gari ɗaya ne.
Sai muga cewa eh, ba 'yan gari ɗaya ba ne, amma ɗaya ya je garin ɗaya ɗin. Haka mu je mu matsa na gaba, Maliku ya ce ya ji daga Nafi'u, yaya zamanin su, yaya abubuwa da sauransu. Haka Nafi'u shi ma daga Ibn Umar, haka shi ma daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka tabbatar da wannan ta hanya da muka sani na ilimin hadisi, wanda bayanin shi na da tsawo, inda ilimin hadisin ne da an tsaya an yi shi, amma na san duk wanda suke nan sun san wa'innan ka'idojin da tsare-tsaren su na bibiyan ittisalus sanad. So in aka tabbatar da wannan, shine an sami ittisal. So ya ce fa hadhani shartan, wannan yana nufin mun sami sharadi guda biyu. Na farko, ash-shartu al-awwal fi qabul ar-ruwati. Sharadi na farko wanda yake da alaka da qabulur ruwati ne, wato amsa da yarda ga ruwa. Ruwa su ne wanda suka ruwaici hadisi. A mustalah ɗin malaman hadisi, idan suka ce rawi, suna nufin wanda yake karantar da hadisi ne, wanda yake karantarwa. Riwaya na nufin ba amsan hadisin ba, bayar da hadisin shine riwaya. Shi kuma amsan hadisi suna ce masa ko sama' ko talaqqi ko kuma wasu mustalahat ko tahammul. Sama' ko talaqqi ko kuma tahammul. Tahammul ma dai shine ainihin mustalah ɗinsu shahararre. Yace i'lam anna rawi la budda an yakuna adlan dabitan. Yace rawi wanda yake ansan hadisi, wanda yake ba da hadisi, dole ne, sharadi ne kafin a amsa hadisin sa ai aiki da shi, ya zama ya cika sharuɗan nan guda biyu: adlan dabitan, ya zama adali kuma mai kaifin hadda. Falnatakallam fil adalati awwalan wa thaniyan fi dhabt. Yace tunda dai abin sharuɗan guda biyu ne, to za mu yi magana akan su ɗaya bayan ɗaya. Yaya ne ɗaya bayan ɗaya? Za mu yi magana akan adala a farko, sannan mu zo mu yi magana akan dabt. Yace i'lam anna al-qadha fi adalati rawi imma fi ma yata'allaqu bil hadithi nafsihi wa imma mutlaqan. Ya kamata mu yi magana akan adala, menene shi? Adala, malamai sun yi tarifin shi da tsawo da faɗi. Tarifin malaman usul ya ɗan fi kusa da sauƙi kuma ya fi jam'i, wanda Ibn Hajar ma shi ma a ƙarshe, duk da zaman shi, duk da kasancewar shi Sheikhul Islami fil hadith kuma alhafiz, amma ya bi mazhaban malaman usul a cikin tarifin adala, inda ya ce al'adalatu malakatun tahmilu sahibaha ala taqwa wa mulazamatil muru'a. Yace al'adala, wato adalci, abin da take nufi wata baiwa ce, wata malaka ce. Ban san wata kalma ta Hausa da za ta iya bayanin meye malaka ba, amma kamar wata ɗabi'a, wata tada, wani abu a cikin zuciya, a cikin rai, wanda ke controlling ɗin mutum, ba za ta bar shi, wato tahmilu sahibaha, takan sa mutum dole. Za mu iya fassara shi ko da dai ita ma Larabci ce kalmar, fitra ce, wato wani jibilla ne, wani fitra ne wanda tahmilu sahibaha ala taqwa, wanda take sa mutum ya zama mai tsoron Allah, take sa mutum ya zama mai tsoron Allah ba tare da takallufi ba. Da ya ga haram yana nisantan shi, bai jin, bai sha'awan shi ma. Akwai wanda sai zaka ga sai yayi ta lissafi, in yi wannan abin ko kan in yi, kai gashi dai abin wallahi kuɗin nan na da yawa, amma kuma kai, amma abin nan fa haram ne. Amma wani kaga yana da irin wannan, sai yayi ta kaiwa yana kawowa da shi tsakanin shi da zuciyar shi. Wani kuma kawai da ya san cewa akwai shubha, kawai za ga ma ya canza, yayi kwana, ya bar layin. To malaka ɗin kenan, malakatun tahmilu sahibaha ala taqwa, wacce take lizimtawa mai ita wannan malaka ɗin tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah yana da faɗi, yana da ma'anan shi mai zurfi, amma akwai wani ta'arifi na Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'rawi mai daɗi, mai sauƙi. Ya ce ai taqwa shine tsantseni, tsantseni, wato kamar mutum yana tafiya a cikin daji, dajin kuma akwai ciyayi, ciyayin nan akwai ƙayoyi. Yaya tafiyan mutum yake? Za ga tafiyan yana ta duba ina zai taka ne, ina zan shiga, ina zan taka. Wannan abin tsoron da kake yi na kakka faɗa wajen ƙaya shine to takwa a nan. Takwa, kana tsoron ya za a yi kakka faɗa haram.
In ka ɗaga ƙafanka kana tsoron in za ka sake takawa kar ka taka abin da yake haram ne. In duk abin da za ka shiga, duk wata harka da za ka shiga, kana tunanin yaya halascinta, yaya haramcinta. Wannan shine ake nufi da takwa, saboda baka son ka faɗa abin da yake haram ne. So mai takwa za ga ko shubuha baya faɗa masa. Yace to menene adala? Ibn Hajar ya ce malakatun tahmilu sahibaha ala taqwa wa mulazamatul muru'a, da kuma kiyaye mutunci, almuru'a, mutuncin mutum. Duk abin da zai taɓa mutuncinsa dole ne ya zama ya kiyaye masa, baya wasa da abin da zai taɓa mutuncinsa, saboda duk wani abu da zai nuna kaskanci ko mutum ƙaramin mutum ne wannan ba za ka ga yana yi ba. Kaga malaman hadisi ba za su ansa hadisin mutum ba komin abin shi in suka ga cewa a cikin al'umman mu, irin al'umman mu nan, za ka ga mutum yana, misali ka ga mutum yana nannaɗe kafan wandonsa, kafa ɗaya ya nannaɗe shi kawai ya ci gaba da harkan shi, yana tafiya yana aga wannan baya nuna alamar mutunci da kamala. Ko ka gan shi yana guje-guje kawai, yayi nan da gudu, yayi nan da gudu, ba alamar mutunci. Ko a gan shi yana yawan ƙyalƙyacewa da dariya, ko a gan shi yana hawa mashin yana buɗe salansanta kawai yana ta kure mutane ƙara, yana bum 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 a ko'ina. Wannan ba alamu ne na mutunci ba, ba alamu ne na kamala ba. Duk da misalin nan da na kawo za mu iya mai da shi baya can. Akwai wanda ya taɓa faɗi, ina ganin Shu'ba ibn al-Hajjaj ya taɓa faɗin wani abu mai kama da wannan. Wani an ce me yasa baka an san hadisi wajen wani? Sai ce a ra'aytuhu yarkudu ala birzawn. Ko duk mai karanta hadisi, mai karanta ulumul hadisi zai tuna da wannan. Ra'aytuhu yarkudu ala birzawn, na gan shi yana gudu ne akan wani doki. Birzawn wani nau'in doki ne wanda ake yin tsere da shi. An ce me yasa baka an san hadisi wajen wani? Ya ce haba, na gan shi yana gudu akan irin wannan dokin ne ba. To malaman hadisi a wancan lokacin da waɗanda suka zo bayan shi sun mai raddi, suka ce wannan bai kamata ya jarraha shi da shi ba, saboda kawai dan yayi gudu akan wannan dokin tseren sai ya zama illa a wajen shi, sai ya zama illa a ce ba za a ansa hadisinsa ba. Amma malamai daga baya nan, ina tuna Faridul Ansari, babban malami daga cikin manya-manyan malamai, Allah ya masa rahma, ya rasu bai wuce 'yan shekaru ƙasa da 30, ƙasa da 20 ma da rasuwansa. Ya yi magana a cikin wani littafi nasa Mafhumul Alimiyya akan cewa wannan wajahi, wannan maganar nasa yana da wajahi fa. Shu'ba ɗin nan da ya yi maganar nan da ya ƙi ansansa, ya ce ai kaman irin abin da ake faruwa a zamaninmu ne. Zamaninmu akwai wasu abubuwan hawa da aka san su na tsere ne. Akwai motoci wanda aka san su na tsere ne, akwai mashina wanda aka san su na tsere ne. To an sani irin wa'innan ba irin abubuwan hawa na masu mutunci ba ne. Ba yanda akwai motan da ka ganta kai ba za ka yi tunanin ka ce bari in siya wa malam in kai masa hadiya ba. A'a, ba irin mutunci ba ne. Duk wanda aka gan shi da shi ma ba za a ce, za a ce wannan dan wani harkan ne daban, ba harkan ilimi da girma da mutunci ba. So irin wannan ne. So ash-shart al-awwal ya ce dai zai magana akan adala, sannan ya zo akan dabt. Ilam anna al-qadha fi adalati rawi imma fi ma yata'allaqu bil hadithi nafsihi wa imma mutlaqan. Yace ko dai ya zama yana da alaka da, in dai suka ne akan adala, to ko dai ya zama yana da alaka da hadith din ne shi kanshi abin akan adala ne, amma adalan bai shafi wanda aka sifanta da adalan ba, ya shafi hadisin ne kadai, wannan hadisin kadai. Wato rawin nan ana da matsala da adalansa, amma adalan na da alaka da wannan hadisin ne kadai, ba dukkan hadisai ba. Ta yaya? Ta yadda inda za a tabbatar da matsalan nan na adala a cikin wannan hadisin, to ya shafi wannan hadisin ne ita kadai, ai shi kadai, bai shafi shi rawin ba. Misalinsa ya ce fa amma ma ya ta'allaqu bil hadithi nafsihi fa minhu ma idza ankara al aslu riwayat al far'i. Yace da asali zai ƙaryata, zai inkarin riwayatul far'i. Wato abin da yake nufi shine malami ne ya karantar da ɗalibinsa wani hadisi, sai ɗalibin nan nasa sai ya je ya karantar da wannan hadisin. An gane? Sai ya je ya karantar da wannan hadisin. To da ya karantar da wannan hadisin, sai ɗaya daga cikin ɗalibansa ya ce kai, ni ko ina son in ƙara ilimi, in ƙara, akwai a ilimin hadisi akwai abin da suke ce matsalabul uluwi, neman ƙarin daraja a cikin abin. Sai ya ce to ni yanzu ina son in karanta wannan hadisin daga wajen malamin malamina, in yanke malamina ya zama ba ina ruwaita daga malamina ba ne, a ina ruwaita daga malamin malamina ne. An gane?
Saboda in ƙara matsayi, in ƙara in ɗanyi kamar sa'a sa'a haka, suna ce mai mushafaha da a cikin ilimin hadisi. Wannan abu ne mai kyau a wajen malaman hadisi fa, ba wai illa ba ne. Suna ce mai mushafaha ma, ya ce in yi mushafaha da malamina. Sai da ya je wajen malamin malaminsa ɗin ne, sai malamin malaminsa ya ce a'a, wannan hadisin fa ban san shi ba. Subhanallah. Kenan malaminsa akwai matsala kenan. Mun gane? To, kun gani amfanin shi ilimin hadisi, yana koya maka naƙadi ne, wato bin diddigi. Kuma ka sani bin diddiginka zai kai ka zuwa ga adalci ne, ba wai kawai ƙaryata abubuwa ba. Ilimin hadisi yana kai ka zuwa ga yadda zaka gane gaskiya ne, ba yadda zaka gane kuskuren komai da komai ba. A'a, duk abin da yake gaskiya ne a gane gaskiya ne, duk abin da yake ƙarya ne a gane ƙarya ne. A nan sai ya ce kama idan tajja ashabuna, za mu dawo kan ka'idan, amma yanzu kama idan tajja ashabuna ala iftiqarin nikahi ila waliyyin. Ya ce kamar malamanmu na Malikiya za su ce aure baya halasta sai da waliyin wannan matar. Matar nan ba za a iya aurar da ita ba sai da waliyinta. Me dalilin su? Suka ce dalilin su shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ayyu mamra'atin nakahat bi ghairi idni waliyiha fa nikahuha batil, fa nikahuha batil. Ce duk wata mace wacce aka yi mata aure ko ta aurar da kanta ba tare da izinin waliyinta ba, aurenta ya ɓaci. Yaya wannan hadisin? Ai tabbas ne, ai dalili ne mai ƙarfi akan wannan babin. Amma fa malaman Hanafiya sai suka yi wata magana, sai suka ce a'a fa, a tsaya nan. Hadha alhadith yarwihi Ibn Jurayj an Sulaiman ibn Musa. Ai wannan hadisin Ibn Jurayj ne. Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Jurayj shine ya ruwaci wannan hadisin. An Sulaiman ibn Musa an Ibn Shihab az-Zuhri. Ha, Ibn Jurayj ya ansa daga wane? Sulaiman ibn Musa. Shi kuma daga wane? Ibn Shihab az-Zuhri. Qala Ibn Jurayj sa'altu anhu Ibn Shihab hina laqituhu. Ibn Jurayj ya ce ha, ba malamin ya karanta da mu Sulaiman ibn Musa ya ce ya ji daga Ibn Shihab? To ai na haɗu da Ibn Shihab wata rana, sai na tambaye shi wannan hadisin. Fa qala la a'rifuhu. Wannan hadisin ko ai ban san shi ba ma. Allahu akbar, gaskiya ban san wannan hadisin ba. Kuma wani ya ce maka ni waje na ya ce? Allahu akbar. Ya ce faƙala la a'rifu, ya ce ban san shi ba. Warrawi idan ankara ma rawa lam yuhtajja bihi ka shahadati. Malaman Hanafiya suka ƙara magana, suka ce ai idan rawi ya yi inkarin abin da aka ruwaita daga wurin shi, ai ba za a yi aiki da wannan hadisin ba. Ka shahada, kaman shahada, shaida. A shaida na kotu, idan da wani zai yi shaida ya ce na shaida wani mutumin kirki ne, ko kuma na shaida lallai wannan abin ya faru, sai wani ya je ya ruwaita ya ce ai wane ya faɗi cewa lallai ya wane mutumin kirki ne. Sai da aka koma wajen wane, an ce ka ce kai wane mutumin kirki ne, ya ce ni ɗin gaskiya ban tuna na faɗa wannan maganan ba. To a nan kotu ba ta aiki da wannan shaidar, saboda asalin wato mai ainihin maganan ya yi inkari. Aka ce to ai wannan ababin shaida ne, saboda wannan yana maganan itiqad ɗinsa ne. To idan ya faɗi abin cewa bai san wannan itiqad ɗin ba, ai komai ya rushe. Ha, ya ce ai wane shi ya ɗauki wannan abin. Sai aka zo aka riwaya, aka ce malam, ai ka ce wane shi ya ɗauka wannan abin, ka gani? A'a, ni ban tuna na gani ba. To ai kaga komai ya rushe. Saɓanin riwaya, shi kuma riwaya ya ce ne wane ya faɗi kaza, wane na ji daga wane ya faɗi kaza. Sai ka zo ka ce, aka zo aka tambayi mutum, sai ya ce a'a, ni ban tuna wannan ba. To in bai tuna ba, riwayar tana nan, riwayar tana ne, shine ya manta. Sai mu duba mu gani wanda ya ruwaita a wajen shi ɗin amintacce ne. In amintacce ne sai mu ansa, ya cika sharuɗin riwaya. Wannan har Imamu Daraqutni ya rubuta littafi musamman, Man haddatha wa nasiya. Man haddatha wa nasiya, wanda ya ruwaita hadisi ya kuma manta. Akwai misali irin wannan wanda ya faru, wanda ɗalibin malamin da aka kawo masa aka ce wani fa ya ce ya ji hadisi daga wajenka, aka ce in kana qala faqad sadaqa, in dai wani ne ya faɗi ai yayi gaskiya. Daga nan sai malamin ya koma ya ce haddathani fulanun anni haddathtuhu bi kaza. Sai ya ce wani ya karantar da ni, ya faɗa min cewa lallai na faɗa masa cewa na ji daga wani, tunda ya manta da ainihin na farkon, amma saboda yaddan shi da wani ɗin kawai ya yarda da har na farkon. So ya ce wal jawabu inda ashabina anna al asla lam yusarrih bi takdhib al far'i. Yace ai asalin bai ƙaryata far'in ba.
Akwai bambanci. Ya yi inkarin tuna wannan hadisin da bambanci da ya ƙaryata. In ya ƙaryata, to wannan ba za a yi aiki da wannan hadisin ba. Ba za a yi aiki da wannan hadisin ba, amma fa ba za a yi aiki da wannan hadisin ba, amma suna nan a adilai, bai taɓa adalansu ba. Da far'in da asalin dukansu suna nan a adilai. Shi yasa a baya yake ce mana mene? Ya ce ya ta'allaqu bil hadithi nafsihi, yana da alaƙa da hadisin kansa ne, banda su ashabul hadisi din, wato masu riwaya din. Fa idza rawa anhu al-adlu wajaba al-amalu bima rawa. Idan adali ya ruwaita a wajensa, shikenan za a yi aiki da abin da ya ruwaita. Wala yadurru nisyanul marwi anhu, ba zai cutar ba dan wanda aka ruwaita a wajen shi ya yi inkarin wannan abin ko ya manta. Wa qad jarat adatul muhaddithin bi an yarwi al-aslu an al-far'i an al-asli nafsihi. Ha? Misalin da na bayar ya faru, yana faruwa, malami ya ruwaita daga far'insa daga kanshi. Wa qad afrada fi dhalika ad-Daraqutni juz'an, ai gashi ma ya faɗi, ya ce ai Imam ad-Daraqutni ma ya ware littafi na musamman ya rubuta, yana kawo misalan irin wayanda suka ruwaita hadisi suka manta. Na'am, idza sarraha al-aslu bi takdhib al-far'i alimna anna ahadahuma kadhibun, walakin dhalika la yaqdahu fi riwayati kullin minhuma ghayra hadha al-hadith li'adami ta'ayyun al-kadhibi ala ma tahaqqaqa fi usul al-fiqh. Yace amma idan da asalin, wato malamin na farkon, zai yi inkari, zai yi ƙaryata, ya ce wannan ƙarya ya yi mini, barwaici wannan hadisin ba, to wannan hadisin ba za a yi aiki da shi ba, saboda akwai maganar ƙaryatawa. Amma kuma ƙaryata wannan bai shafi kowa ba, ya shafi hadisin ne kaɗai, wannan hadisin ba za a yi aiki da shi ba. Amma wannan ɗalibin nasa, in dai mun san shi a adali ne, to adalin ne. Shi ma malamin, in dai mun san sa a adali ne, to adali ne a dukkan wasu hadisai daban ban da wannan hadisin. Saboda abin da ya tabbata mana a nan shine kawai dai akwai rudu a cikin wannan hadisin, amma ba mu tabbatar daga ina ya zo ba. Amma tun da su mun riga mun san su da amanansu da adalansu, shikenan. Ya ce wa inda ma ina so mu ƙarasa ne saboda yana da alaƙa da shi, duk da lokaci ya ƙure mana. Ya ce wa inda ma kana nisyanul asli qadihan fi shahadati al-far'i fi babi shahadati li dhiqi babi shahada. Ya ce ai ba a yi aiki da babin da inkarul asli ba ne a babin shahada, saboda babin shahada yana da shi dayyiq ne, yana da dan wasu dan kuntacewa, yana da wasu dokokin da suka dan saba da riwaya. Shahada yana kama da riwaya a wasu wajaje, amma ya bambanta da shi a wajaje da yawan gaske. Imam Suyuti ya kawo wujuh da yawa, da yawa, da yawa sosai, wanda ya ce wasu sun kai su har sama da 50, shi kuma ya zo ya taƙaice su, ya yi summarizing nasu a cikin abu wujuh guda bakwai. A cikin littafinsa Tadribur Rawi. Sai ya ce wali zalika atubira fiha al'adadu wal hurriyatu wal dhukuriyatu. Yace shi yasa a cikin shahada, wato shaida, aka sharɗanta adadi, dole sai sun kai yawan kaza, wanda a riwaya kuma ba a sharɗanta shi ba. Aka kuma sharɗanta hurriya, sai ɗa shine zai iya shaida, bawa ba zai iya shaida ba. Amma a babin hadisi riwaya ba a sharɗanta shi ba. Wa dhukuriyatu, shaida an sharɗanta namiji ya zama shine mai shaida ko kuma mata biyu, amma a banda a babin riwaya shi wannan ko mace ce ko namiji ko bawa ko ɗa ko mutum ɗaya ko mutum da yawa, duka ana an san hadisin su. ولم يعتبر شيء في ذلك من ذلك في الرواية. والتحقيق أن الأصول في الشهادة استبانوا الناقلين عنهم فيما يجب عليهم من أداء الشهادة عند القاضي، ومع الجهل بأصل الشهادة يمكنهم أن يستنيبوا، عفوا، أن يستنيبوا غيرهم في الأداء، بخلاف الرواية، فإن الراوي لم يستنبه المروي عنه فيما روى، وتمام هذا في الفقه. Yace ƙarin bayani akan bambanci tsakanin shahada, wato shaida, da riwaya shine shi shaida, wanda yake riwayan shaida, to fa yana fa wakilta ka ne ka faɗi shaidan nan a matsayin shi. Shi yasa to idan na yi inkari, ni mai ba da shaida da wakilta ka kai shaida, idan na yi inkarin abin da na baka shaida, shikenan komai ya rushe. Amma mai riwaya ko ba niyaba ba ne, ba maganar niyaba a ciki ko wakilci a ciki. Magana ne na kawai na karantar da kai, in ban karantar da kai ba wani zai karantar da kai. So riwayar tana nan, shi yasa sharuɗan su suka bambanta. Za mu iya tsayawa nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.